Bazawara ce babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. A can asibiti kuwa Hajiya Sailuba ta damu 'yan uwanta da kira, duk wanda ya shigo sai ta tambaye sa an ɗaura auren Alhaji Hamza ko kuwa an fasa. Sai dai dukansu amsan su bata wuce ba su sani ba suma. Don ko kwata-kwata akan dole suke shigowa cikin ɗakin saboda warin da take yi yayi yawa. Alhaji Hamza kafin ya shiga gida sai da ya biya ta asibiti da kayan niƙi-niƙi a hannunsa, sai ya siya wa Hajiya Sailuba kamar yadda ya siya wa Hauwa'u, sai zabga ƙamshi yake yi ga wani irin kyau da yayi. Ai tuni dangin Hajiya Sailuba suka tabbatar da ya angwance, take suka ji haushinsa, wato shi ko a jikinsa ga matarsa nan tana wannan hali amma shine ya je yayi aurensa. Yana gaida su kowannensu ya yi masa banza, shi kuwa bai damu da hakan ba, ya shige ɗakin shi, ya shige ciki, ya shige ɗakin da Hajiya Sailuba take. Yana shiga ya same ta tana zaune tana cin lemu da ɗayan hannunta, wani hannunta. Warin da ya doki hancinsa ne shine ya tuna masa da warin da ya ji Hajiya Sailuba na yi ɗazu da suka zo. Zama yayi akan wata kujerar roba yana dubanta, sannan ya ce mata, ya ƙarfin jiki? Ta kalle sa cike da jin wani irin kishinsa da take ji, tace mishi da sauƙi. Wannan shiga da kai kuma ina zaka? Murmushi yayi sannan ya ce, wajen ki na zo kuma ina barin wajen ki zan tafi gida. Bata yarda da abin da ya ce mata ba, amma ganin babu fuska yasa ta yi shiru. Ya ajiye mata ledojin akan wani ɗan ƙaramin freezer yana cewa, wai ya nake jin ɗakin nan na wani irin wari, ko hanci na ne? Hajiya Sailuba kasa magana ta yi dan bata san me zata ce masa ba. Haka dai ya zauna ya ɗan taɓa ta da hira dan duk da hankalinsa na kan amaryarsa Hauwa'u. Miƙewa yana cewa, ni zan tafi, sai da safe, inda akwai abin da kike buƙata ki yi min waya. Allah ya ƙara sauƙi. Hajiya Sailuba ta kalle sa sannan ta ce, tun yanzu zaka tafi Alhaji? Da ka bari sai 11 mana sai ka tafi. Wani irin wari ya kuma ji ya busa, ai kuwa ya miƙe yana cewa sai da safe, gaskiya ina da abubuwan yi a halin yanzu. Bai jira cewar ta ba ya fice don wani irin amai yake taso masa. Yana fita Hajiya Sailuba ta fara hawaye don tabbas ta san Alhaji gayun nan da yayi wallahi wajen shegiyar bazawarar tasa za shi. Ai kuwa ƙanwarta ta shigo tana cewa, ashe yau Alhaji Hamza ango ne, shi yasa na ga sai wani irin rawar kai yake yi. Da sauri Hajiya Sailuba ta dube ta tana cewa, angon uban wa? Ke wa ya gaya miki ango ne? Boka ya ce min shi da aure har abada. Ƙanwarta ta taɓe baki ta dube ta da wani irin kallo na alamar baki da hankali tace, ai kuwa yanzu yaya ake shaida mana yau aka ɗaura masa aure da wannan bazawarar tasa, kuma shi yayan da Alhaji sun je ɗaurin auren, kuma yau amarya ta tare a gidanku da kika sani. Wata iriyar ƙara Hajiya Sailuba ta sake wacce ta janyo hankalin sauran ƴan uwan nata da kuma likitoci suka yo cikin ɗakin da take ciki da gudu. Ko da shigowar ƴan uwanta suka shiga tambayar Ruƙayya ƙanwarta me ya faru da ita. Nan Ruƙayya ta shiga ɗiri-ɗiri ta ɗan kafin ta shigo sai da suka ja mata kunne akan lallai kar ta shaida mata. Wani likita ne ya ce musu duk su fita waje ya samu yayi wa Hajiya Sailuba allurar bacci sannan ya fito. Hajiya Magajiya ta dubi Ruƙayya ta ce, na san zancen auren mijin nata kika gaya mata ko? Nan dan babu abin da zai sa Sailuba ta yi irin wannan ihu in dai ba zancen auren Alhaji Hamza ba, don ko da ana mata gyaran kariyar ƙafar ta bana jin ta yi irin wannan ihu. Ruƙayya ta yi shiru don ta san bata da gaskiya. Alhaji Hamza yana shigowa gida ɓangaren amarya Hauwa'u ya nufa. Samun ta yayi ita kaɗai sai ƙamshin da ke zabgawa. Sallama yayi mata yana wata fara'a. Ta amsa tana masa sannu da zuwa. Nan ya zauna gefenta yana mata sannu da zaman kaɗaici. Tuni suka gabatar da sallar su tare da addu'o'in zaman lafiya a tsakaninsu, sannan suka shiga ciyar da junansu kafin daga bisani su fara gabatar da ibadar ma'aurata. Hajiya Sailuba tun da ta farko ta daina yi wa kowa magana, gashi warin gabanta da ya ƙaru har da wani irin ruwa da take zuba mai yauƙi, mai yauƙin gaske da wari. Likitoci suna jin warin na neman barazana ga lafiyarsu yasa tuni suka ba wa Hajiya Sailuba sallama, su ma su Hajiya Magajiya suka nufo gida da ita. A lokacin Alhaji Hamza na ɓangaren Hauwa'u sai shan soyayyarsu suke yi, ya manta da wata Hajiya Sailuba ma.
Har su Hajiya Magajiya suka kai Hajiya Sailuba ɓangaren ta, Alhaji bai san sun dawo gida ba. Turo Ummi suka yi, wato 'yar Hajiya Sailuba, ta kira shi don su shaida masa halin da ake ciki. Ummi tana shigowa da sallama ta same su suna ta hirar su cike da nishaɗi, babu abin da yake damun su. Wani abu ta ji ya tsaya mata a rai, wato shi Daddy ko a jikinsa da ciwon mahaifiyarta. Wani kallon banza ta dabga Hauwa'u, sannan ta dubi Alhaji ta ce, "Daddy, ka zo, su Hajiya suna son magana da kai, an dawo da Mommy gida." Tana cewa haka ta fice da sauri don tana jin zuciyarta wani iri. Sai lokacin Alhaji Hamza ya tuna da Hajiya Sailuba, don kwata-kwata yau kwana 2 kenan tunda yayi aure babu inda yake zuwa, koyaushe suna tare da Hauwa'u. Duban Hauwa'u yayi sannan ya ce, "Bara na je na dawo, baby na, kin ji ko?" Hauwa'u ta ce, "To sai ka dawo. Ka yi mata sannu, Allah ya sa jikin yayi sauƙi." Ya amsa mata da amin sannan ya fice. Tunda ya shiga falon Hajiya Sailuba ya ga kowa sanye da face mask, kafin ya ce wani abu ya ji wani irin mugun wari ya daki hancinsa. Ai kuwa da gudu yayo waje yana ƙoƙarin amai. Su ma su Hajiya Magajiya kowannensu waje yayo suna duban Alhaji. Kafin kallon sa sannan ya fara magana, "Wai jikin nata haka yayi tsamari?" Hajiya Magajiya ta kalle sa sannan ta ce, "Haka yayi, tunda daman yanzu kayi sabon aure, ai ba za ka damu da ita ba, za ka damu da halin da take ciki ba. To gashi nan sun sallamo ta, sun ce warin da ke fita a gabanta ba za su iya da shi ba. Ba za su iya da shi ba, zai taɓa lafiyarsu da ta marasa lafiyarsu." Alhaji Hamza ya kalle sannan ya ce, "To yanzu ya kuke ganin za a yi? Don wannan wari ai da ma za a ce kana tare da mutum yana yin sa." Ai kuwa Hajiya Magajiya ta yi caraf ta ce, "Wato kana nufin ba za ka iya zama da ita ba kenan?" Alhaji Hamza ya ce, "Ni fa baki fahimce ni ba, ina nufin zama za a yi haka, ba za a nema mata magani ba, a ajiye ta a gida haka kawai." Nan fa suka shiga faɗa masa magana, wai dole ya shiga neman kai da ita tunda ta zama haka, kuma duk arzikin da yake taƙama da shi ai ita ce sila. Hajiya Sailuba ya zama ita ce silar Hajiya Sailuba ya zama hakan. Tunda mahaifinta shine ya bashi jari tun farkon aurensu. Nan fa suka shiga gorantawa Alhaji Hamza, wanda tuni zuciyarsa ta fara tafasa, barin wajen yayi kawai ba tare da ya sake tanka musu ba. Ɗakin su ya nufa ya haɗa kai da gwiwa yana jin maganganun su tamkar a lokacin ne suke gaya masa. Yayi nisa cikin tunanin ya ji ihun Hauwa'u, da gudu ya fito, samun su yayi suna dukanta sannan sun farfasa mata jerenta da aka yi mata. Ai kuwa ransa ya ɓaci, ya shiga tsakiyar su ya ƙwaci Hauwa'u wacce ke ta faman ihu tana kuka. Duban su yayi sannan ya ce, "Magajiya, ina son ki ja girmanki ke da ƙannenki. Me tayi muku da zaku doke ta? Ina in laifi aka yi muku ai ni ne wanda ya kamata ku doka ba ita ba." Hajiya Magajiya ta ce, "Alhamza, wato wuyanka ya isa yayi kauri, don ana dukan wata banza zaka yi magana. To wallahi tunda ta sanadiyyar ta 'yar uwarmu ta shiga wannan damuwar da take ciki, mu ma ba za mu bar ta ta sake wa kan Hauwa'u suka yi da wani yunƙurin duka, sai jin jiniyar motar 'yan sanda suka yi sun danno kai cikin harabar gidan. Take kowaccensu ta shiga mamaki tare da tunanin waye ya ɗauko 'yan sanda. Alhaji Hamza shi ma abin mamaki ne ya kama shi na waye ya kira 'yan sanda. Ganin wani matashi ya fito daga motar yana cewa, "Nan ne gidan, kuma matar gidan ita ce ta zo har gida ta ɗauki mana mahaifiyarmu suka tafi, har yau ba mu kuma ganin ta ba, kuma babu labarinta." 'Yan sandan tuni suka fito suka nufi wajen Alhaji Hamza suna gaida shi, sannan suka ce, "Alhaji, dama mun zo ne gurin iyalinka ka ce domin akwai abin da ake zarginta da shi." Tuni su Hajiya Magajiya suka zuba wa 'yan sanda ido tare da mamaki me Sailuba ta yi da har ake zarginta hakan. Nan shugaban 'yan sandan ya umarci wannan matashin da ya fara faɗa musu abin da yake faruwa da shi. Ai kuwa Yahuza ya kalli Alhaji Hamza ya ce, "Alhaji, matar gidan nan ce mai suna Hajiya Sailuba ta zo har gida yau kwana 5 da ɗaukar mahaifiyarmu mai suna Mairo Dillaliya suka fita. To tun daga nan ranar Ba mu sake ganin mahaifiyar tamu ba ba tare da tamu ba, bare kuma mu ji labarinta. Gashi duk kiran da muka yi mata wayar a kashe take cewa. Yanzu ma da ƙyar muka samu aka kawo aka kwatanto mana na wannan gidan don mu zo gun Hajiya Sailuba mu ji inda ta kai mana mahaifiyar tamu. Tuni Hajiya Magajiya suka fara zara idanu don abin tamkar almara. Alhaji Hamza ya kalle sannan ya ce, a halin yanzu iyalina na cikin hali na jinya, amma ina in ba damuwa a ba mu lokaci ta samu sauƙi sai a zo a tambaye ta. In kuma ni kuma zan sa a yi bincike ko a gano inda mahaifiyar taku take. Nan 'yan sandan suka buƙaci ganin halin da Hajiya Sailuba take ciki. Ba musu Alhaji ya shiga gaba suka rufa masa baya, sai dai suna shiga dukkansu suka dinga rige-rigen toshe hancinsu. Alhaji shi ma toshe hancin nashi. Yanzu kun tabbatar da halin da take ciki ko? To tun daga lokacin da suka yi accident ta zama haka. Nan Alhaji ya kalli Hajiya Sailuba ya ce, ki faɗa musu inda ƙawar taki take wadda kika je har gida kika ɗauke ta kuka fita. Hajiya Sailuba ta ɗago idanu tana kallon kowa ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Hawaye ne suka shiga sintiri a kumatunta, sannan ta ce, Allah ya yi mata rasuwa tun lokacin da muka yi accident, tana asibitin Gezawa, sun ajiye gawarta a can. Ɗanta Yahuza yana jin haka ya fashe da wani irin kuka yana cewa, shikenan kin kashe mana uwa, wallahi ba za mu yarda ba. A sukunce iyo kan Hajiya Sailuba inda da ƙyar aka ci nasarar riƙe shi aka yi waje da shi. Nan ya dinga ihu yana ƙoƙarin ƙwacewa ya koma cikin gida, ya koma cikin ɗakin. Tsawar da shugaban 'yan sandan ya daka masa ne yana cewa, kana da shaidar ita ce ta kashe maka uwa ne? Sannan in kana da shaidar, ka jira mu fara zuwa asibitin a tabbatar da hakan, sannan kai ka fara shirin ɗaukar naka matakin. Su Hajiya Magajiya sosai suka shiga tashin hankali, kowanne cikin zuciyarsa yana faɗin, ita Sailuba mai haɗa ta da matar har ta ja ta suka tafi wani garin. Bayan fitar su Alhaji Hamza da 'yan sanda, Hajiya Magajiya suka dubi Hajiya Sailuba suka ce, me haɗin ki da matar da ta rasu? Hajiya Sailuba ta yi shiru ba tare da ta ce furta komai ba. Haushinta ne kama Hajiya Magajiya ta ce, magana muke miki amma kin yi shiru da mu, ai kin raina mu tun da shi mijin naki sai mijin naki na waje kike magana. Hajiya Sailuba cikin kuma ta ce, mun shirya mun je an so magani da Alhaji Hamza zai fasa aure, har ta hanyar dawowar mu ne muka yi tsautsayi muka yi accident ta rasu. Salati suka shige tare da faɗin inna tare da jinjina halin Hajiya Sailuba. Duk wannan maganganun da suke yi, ashe Alhaji Hamza ya kawo kai zai shigo ya ji suna yi. Shiga cikin falon yayi yana yi wa Hajiya Sailuba wani irin kallon, sannan ya ce, dama na da gaya min ke ce kike bin bokaye kika hana ni ƙara aure. Dukkansu suka yi juyo a tsorace suna duban Alhaji Hamza tare da yin wani jin nauyinsa sosai a lokaci ɗaya. Duban su yayi a wulaƙance sannan ya ce, kuna dai jin da bakin ku ita da kanta take cutar da ni, amma kuke gaya min magana kuma kuna ganin kamar ni ne na cutar da ita. Sannan ina son ki faɗa min wace irin cuta kika sa min a cikin abinci na ci kafin na yafe miki. Hajiya Sailuba ta sa kuka ta ce dan tana cewa, dan Allah Alhaji ka yafe min. Ya kalle ta ya ɓace ya ce, sannan ya ce, kafin na yafe miki dole ki sanar da ni irin abin da kika yi min in ji. Ai kuwa Hajiya Sailuba take ta shiga zayyana ma Alhaji Hamza duk irin abubuwan da ta yi masa tun lokacin da yake tare da Hanne. Sannan ta ƙara da cewa gaya masa yadda suka yi da bokar har kwanciyar da ya yi da ita da kwanciyar da ya da ita da mugun guban da ya bata. Ai kuwa tuni Alhaji Hamza ya durƙushe a ƙasa yana salati. Su masu Hajiya Magajiya suna jin ta ambaci kusantar da bokar ya yi mata, wannan ta sanadiyyar hakan yasa gabanta ke fitar da mugun wari. Ai dukkansu sai suka yi wani irin jin nauyi da kuma kunyar sake ido biyu da Alhaji Hamza. Miƙewa yayi ba tare da ya kuma cewa komai ba, ya fice daga cikin falon baki ɗaya. A can ɓangaren Hajji Hanne kuwa tattalin Alhaji Sani take yi tamkar ƙwai, musamman yanzu da ta samu ciki. Kullum suna tare da shirye-shiryen bikin da shirye-shiryen barin ƙasar ma suke. Yau ma kamar kullum tana falo sai shan waya suke da Asabe. Kafin nan suka.
Suka shiga saka ranar zuwa gidan Hauwa'u. Hanne na kwance doguwar kujera tana waya, gefenta kuma dambun nama ne a roba take cin sa. Kawai sai ganin mace ta yi a kanta a tsaye tana jijjiga jiki. Da sauri ta miƙe tare da faɗin "Subhanallahi." Ai kuwa suka yi ido biyu da Hajiya Mariya, tsohuwar matar Alhaji Sani wacce take a kurkuku aka yanke wa hukuncin shekara 3. Hanne tsaye ta miƙe tana kallon Hajiya Mariya ido cikin ido. Hanne ta aro jarumta ta ce, "Baiwar Allah, me ya kawo ki gidana?" Hajiya Mariya ta tuntsire da dariya, sannan ta dubi Hanne ta ce, "Ke a tunaninki na tafi kenan ba zan sake dawowa ba? Ai tunda na ce baki isa kin ki zauna lafiya da mijina ba, wallahi baki isa ba, don ko rami aka haƙa aka binne ni wallahi sai na fito don na hana ki rayuwar aure da mijina."